Ƙarancin kuɗaɗen shiga da ƙaruwar kashe-kashen kuɗi da suka wuce tsammani da kuma tsadar kayan aiki na daga cikin dalilan da suka sa gwamnatin Tinubu ta kasa kammala kashi 70 cikin 100 na manyan ayyukan da ta tsara aiwatar da su a kasafin 2025. A dalilin haka, dole gwamnatin ta sake matsar da wasu zuwa shekarar 2026. Jaridar Punch ta ruwaito cewa matakin na ƙunshe ne a cikin takardar neman gabatar da kasafin 2026 wadda ma'aikatar tsare-tsaren kasafi da tattalin arzikin ƙasa ta rarrabawa ministoci, shugabannin hukumomi, hafsoshin tsaro da manyan jami'an gwamnati a Abuja. Majiyar DW Hausa ta ruwaito cewa an bayyana dalilin jinkirin aiwatar da ayyukan 2025 saboda ƙarancin kuɗaɗen shiga da ƙaruwar kashe-kashen kuɗi da suka wuce tsammani. Saboda haka, gwamnatin Tinubu ta umarci gwamnatin tarayya da hukumomin su ɗora kashi 70 cikin 100 na ayyukan 2025 a cikin sabuwar shekarar kasafin 2026 bisa abubuwan da ƙasa ke buƙata da kuma manufofin gwamnati. Muhimman ɓangarorin da za a ci gaba da mayar da hankali a kansu sun haɗa da tattalin arziki, tsaro, ilimi, lafiya, noma, wutar lantarki da shirye-shiryen inganta rayuwar mata da matasa. Takardar ta kuma jaddada cewa kasafin 2026 ba zai amince da sabbin manyan ayyuka ba, illa ci gaba da aiwatar da waɗanda aka riga aka fara a shekarar 2025 domin cimma burukan nan na gina sabuwar Najeriya, wato Renewed Hope Agenda na Shugaba Tinubu. DW Hausa, Yohana CMD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.